Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafin da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi a kashi na 29. Don haka sai ta share hawayenta ta ce da Zainab, hakika dai ya Ahmad yana da wani ciwo tun yana ƙarami wanda an nemi magani har an gaji, har kawo yanzu ba a dace ba. Ganin kukan da Nana take yi ne ya sa Zainab kamo hannunta suka zauna a wani matattakalar gidan da ke kusa da su. Dafa kafaɗan Nana ta yi ta ce, ya isa haka Nana, ki yi haƙuri, insha Allahu Allah zai ba ɗan uwanki lafiya. Tunda kin ce ana neman magani har yanzu, sannan zan gaya wa momi ashe yayanki ba shi da lafiya ne, yana da matsala tun ba yanzu ba. Yadda kowa wasu ƙawayenta sun zo suna tsegumi, ta nuna musu ba shi da lafiya ne, shi yasa yake ihu, bayan ba yin kanshi ba ne. Har cikin ran Nana ta ji daɗi, don haka sai ta ce, na gode da fahimtar da kika yi wannan al'amarin, domin mu ma abin yana damun mu, babu yadda muka iya, sai haƙuri, amma insha Allah yayana zai samu lafiya kamar kowa. Ta ƙarashe magana tana zub da hawaye, domin magana ta ji ta bata taɓa tunanin kallon su kawai ake ba. Goge mata hawayen Zainab ta yi ta ce, ki yi haƙuri Nana, na san na tada miki da ciwon da ya daɗe yana ce muku tuwo a ƙwarya, amma da na san haka za ki shiga damuwa da ban tada miki maganar ba. Hawaye Nana ta ƙara sharewa wanda ya ƙi tsayawa, ta ce, babu komai Zainab, ai rashin sani ne ya sa kika mun magana, kuma na ji daɗin yadda kika tare ni cikin sirri, ba ki tare ni cikin ƙawayenmu ba. Sannan kin ga yanzu za mu ƙara dagewa wajen nema mishi magani insha Allahu. Haka Zainab ta yi ta rarrashin Nana har ta samu ta ɗan dawo daidai, amma idonta da fuskarta sun yi jawur. Sai da ta raka Nana har ƙofar gidansu sannan ta dawo ta shiga nasu gidan. Tura ƙofar falon Nana ta yi ta shiga da sallama, babu kowa a falon sai ƙamshi da yake tasowa daga kicin. Ƙarasawa kicin ɗin Nana ta yi ta ga babu kowa sai tukunyar da take kan gas ɗin. Fitowa ta yi ta yi hanyar bedroom sai ta ga Anty Aisha ta fito. Ganin Nana ya sa ta ce, ina kika tsaya tun ɗazu Nana, sai jiran ki nake. Kin san sarai fita za mu yi, kada Abba ya fita ya dawo tun shekaran jiya amma ba mu je mun gaishe shi ba. Idan kuma muka je baya gida ai babu daɗi. Yadda ta ga Nana ta sunkuyar da kai ta ƙi ɗagowa su haɗa ido ya sa abin ya bata mamaki, ta ce, Nana lafiya kuwa? Ba magana nake miki ba kin mun shiru. Kamo hannun Nana ta yi sai sannan ta ga idon Nana wanda ya yi jajawur kuma idon cike da ƙwalla, ta ce, subhanallahi, me ya same ki Nana? Wa ya mutu? Ta faɗa cikin tashin hankali. Sai sannan Nana ta yi magana, babu komai anti, abu ne ya faɗa min cikin ido. Sai sannan hawaye suka samu daman fitowa. Jan hannun Nana ta yi suka ƙarasa cikin bedroom ɗinta. Zaunar da Nana ta yi a kan gado ta ce, ya isa haka Nana, yanzu abu ne ya faɗa idon shi ne ya yi jajawur haka? Faɗa min gaskiya Nana, domin kin yi kuka sosai daga ganin fuskarki. Ta dafa goshin Nana ta ce, mu ga idon, buɗe mu gani. Ta sa hannu ta buɗe idon Nana, amma babu komai cikin ƙwayar idon ta da ya yi ja. Ta ce, to ni ban ga komai ba Nana, tun yaushe abin ya faɗa miki cikin ido? Ta ƙarashe magana cike da damuwa. Nana ta ce, tun ɗazu bayan an tashi za mu taho shine iska ta taso ta shigar min ido. Ayya sannu kin ji Nana, ki daina kuka to ya isa haka, tashi ki shiga toilet ki wanka sai mu tafi. Idan kuma ba za ki iya ba sai mu bari zuwa gobe sai mu je. Nana ta ce, a'a zan iya anti. Ta ƙarasa maganar tana miƙewa domin cire kayan jikinta. Ta faɗa toilet. Kafin ta fito Anty Aisha ta buɗe wardrobe ɗin kayan Nana, ta ɗauko mata doguwar riga a baya da mayafi ta, sannan ta ɗauko mata baƙar jaka mai hannun chain. Nana tana fitowa ta goge jikinta ta saka kayanta da ta gani akan gado, ta ɗauki turare ta feshe hammatarta da shi, sannan ta ɗauko body spray ta feshe jikinta da shi, ta koma ta zauna. Anty Aisha ta shigo ta ce, har kin shirya Nana? Ba za ki shafa ko powder ba? Nana ta ce, haka ma ya isa anti, ba na son shafa komai yau. Ƙarasawa kan mirror Anty Aisha ta yi. Ta.
Ta ɗauko powder ta ƙaraso ta zauna bakin gado ta fara shafawa Nana tana cewa, "Ai ko da ba za ki yi make up ba, ya kamata ko 'yar powder ki shafa, Nana." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Anti, yau ɗin ne ba na son make up shi yasa." Anti Aisha ta ce, "To ba gashi da na shafa miki har kin yi kyau ba, kyau kuma ya sake ƙara fitowa, kwallin ya ɓoye wannan kukan da kika sha, ko so kike mu fita a dinga tambaya ta dukan ki na yi?" Dariya Nana ta saka ta ce, "Haba haba anti, ai babu wanda zai ce kin dake ni bayan kowa ya san son da kike min." Dariya Anti Aisha ta yi ta ce, "A to ai gaskiya ne, kada a ce na daki Nana." Suka saka dariya. Bayan sun fito Anti Aisha ta ce, "Je ki kicin ki ɗauko kulolin da suke ajiye ki kai mota." Da to, Nana ta amsa ta nufi kicin ɗin. Bayan ta kwashe ta kai su mota ta dawo cikin lokaci Anti Aisha ta ɗauko key ɗin motar ta suka fita. Bayan sun ɗau hanyar gidan baban su Anti Aisha, tafiya suke sai hirarsu suke gwanin sha'awa. Kafin su ƙarasa Anti Aisha ta yi parking a wajen sai da kayan fruit, ta saya musu masu yawa aka loda su a cikin mota ta biya suka yi gaba. Suna ƙarasawa gidan ta san lalle Abba yana gida domin ga motoci nan da yawa sai baƙi ake yi, dama idan yana gari haka gidan yake, baya rabuwa da jama'a. Bayan ta yi parking ma'aikatan gidan suna ta ɗiban gaisuwa tana amsa a cikin fara'a. Suka ƙarasa ciki, suna shiga falo kan ƙannenta suka taso da gudu suna masu oyoyo. Anti Maryam mahaifiyarsu ta ce, "Sannunku da zuwa Aisha, yau ku ne a gidan Nana 'yan mata, dama ba a ganinki sai da antinki." Ta ƙarasa magana tana dariya. Murmushi suka yi. Anti Aisha ta ce, "Ai ban san abin da ya sa Nana san ba ta son zuwa gidan nan idan ba da ni ba, kamar wacce za a yanka." Suka sa dariya. Anti Maryam ta ce, "Kullum maganarsa Amira bai wuce Nana ba, su dinga mami idan an yi hutu za mu je gidan Anti Aisha ko dan saboda Nana, amma Nana ta ƙi sakin jikinta. Idan ka ga ta saki jikinta to tare kuka zo." Suka saka dariya. Nana ta gaishe da Anti Maryam ta amsa cikin sakin fuska ta ce, "Ya karatu Nana? Da fatan kina mai da hankali, Allah ya taimaka." Amin, suka amsa tare. Sannan Amira ta ja hannun Nana suka yi sama. Anti Aisha ta matsa suka ƙara gaisawa da Anti Maryam take cewa, "Ya kwana biyu?" Anti Maryam ta amsa da lafiya ƙalau, ya mai gidan naki, yana lafiya? Kin san da yake baya ƙasar ya je London. Anti Maryam ta ce, "Ai aikin kenan dai, Allah ya taimaka." Amin anti. Abba kuwa yana ciki? Anti Maryam ta ce, "Yana ciki tare da baƙi. Kin san aikin kenan, idan ya dawo wannan ya zo wannan ya tafi ta." Anti Aisha ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki, dama idan mutum baya zama ai da zaran ya dawo ba a rabu da baƙi." Nan Anti Aisha ta yi kiran sunana ta ce su je mota su kwaso kulolin nan, sauran kayan kuma su saka musu masu aiki su kwaso. Bayan Abba ya samu kanshi baƙin sun tafi, Anti Aisha ta kira Nana domin su je su gaida Abba. Da sallama suka same shi cikin falon shi. Yana ganin su ya yalwata fara'a. Fara'ar tashi ya ce, "A'a a'a, yau su lantarkin gidan ne suka iso gaishe ni?" Dariya suka yi baki ɗaya suka ƙarasa suna gaishe shi. Amsawa ya yi cikin sakin fuska ya ce, "Haba, shi ya sa gidan nan yau sai haske yake, ashe lantarkin gida tana tafe." Dariya suka sa, dama haka Abba yake kiran Nana farar mace, ai farar mace alƙiblar mata, farar mace lantarkin gida. Ya kalli Anti Aisha ya ce, "Mama na, kuna lafiya? Ya mai gidan naki? An yi mun yi waya da shi jiya, ashe yana London." "Eh wallahi Abba yana London amma ya kusa shigowa," cewar Anti Aisha. "To masha Allah, Allah ya dawo mana da shi lafiya." Amin ya Allah Abba. Anti Maryam ce ta shigo da kular farfesun da Anti Aisha ta kawo. Ta ce, "Sannu da hutawa Abba." Amsa ya yi kafin ta zauna tana cewa, "Mamanka ce aka yo mana farfesun zabi." Murmushi Abba ya yi ya kalli Anti Aisha ya ce, "Ba kya gajiya mamana ko da yaushe." Murmushi ta yi. Anti Maryam ta ce, "Har da su kayan fruit da ta kama suna ƙasa, ta kawo masu ma suna ƙasa." Abba ya yi murmushin jin daɗi ya ce, "Allah ya yi albarka mamana, ya ba ku masoyi masu yi muku kuma Anti Maryam da Nana suka amsa da amin. Abba ya ce, to kun ji lantarkin gidan har da rigirgen amsawa. To masu dakon mu, za mu dakata a nan insha Allahu, za mu ci gaba da karanto muku wannan littafi na Alaƙa wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yau aka fara sauraron wannan littafi namu, sai a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.